Yanzu kuma lokaci ya za a gyara zama domin a saurari cikakkun labaran duniya.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanunsu. Mai yiwuwa ƙasar Rasha ta ƙwace wasu yankuna da suka balle da ƙasar Georgia. A ƙasar Iran kuma an miƙa wa dakarun IRGC makamai masu linzami masu suna Khorramshahr da kuma Hajj Qasim. Sannan za ku ji cewa an gurfanar da tsohuwar ministan man fetur na Najeriya a gaban wata kotu a birnin London saboda cin hanci da rashawa. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Tsohon shugaban ƙasar Rasha kuma mataimakin sakataren Majalisar Tsaro ta ƙasar Rasha, Dmitry Medvedev, ya bayyana cewa mai yiwuwa ƙasar Rasha ta ƙwace yankunan da suka balle da ƙasar Georgia idan an tabbatar da cewa ƙungiyar tsaro ta NATO tana son shigar da Georgia cikinta. Tashar talabijin ta Aljazira ta ƙasar Qatar ta nakalto Medvedev yana cewa har yanzu yankunan Ossetia ta Kudu da kuma Abkhazia duk suna son kasancewa cikin ƙasar Rasha. Don haka idan har Rasha ta tabbatar da cewa Georgia za ta shiga ƙungiyar tsaro ta NATO, to kuwa Rasha ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta ƙwace iko da wa'annan yankuna da suka balle daga Georgia. Labarin ya kara da cewa Dmitry Medvedev ya bayyana haka ne a wani rubutun da ya yi a jaridar iFact ta ƙasar Rasha. Ya kuma kara da cewa a halin yanzu dangantaka tsakanin Rasha da Georgia tana da ƙarfi tun bayan yaƙin da suka yi a shekara ta 2008 dangane da yankunan guda biyu da suka balle a lokacin. Sai dai shugabannin ƙasar Georgia suna ganin akwai buƙatar ƙasar ta shiga ƙungiyar tsaro ta NATO ƙarƙashin shugabancin Amurka, don hakan ne zai iya bata damar kare ƙasar ta. A shekara ta 2008 ne dai Rasha ta amince da yankunan Abkhazia da kuma Ossetia ta Kudu a matsayin yantattun yankuna da ƙasar Georgia, bayan da Georgia ta yi ƙoƙarin ƙwace su da ƙarfin soje. An miƙa wa dakarun IRGC a ƙasar Iran makamai masu linzami masu suna Khurramshahr da kuma Hajj Qasim. Kamfanin dillacin labaran IP na ƙasar Iran ya nakalto shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi yana faɗar cewa daga yau kuma sojojin ƙasar da kuma dakarun IRGC suna iya karɓar makamai masu linzami samfurin Khorramshahr da kuma Hajj Qasim don ƙara ƙarfafa harkokin tsaron ƙasar Iran. Har ila yau a jiya ne dai shugaba Ibrahim Ra'isi ya ƙaddamar da jirgin yaƙi wanda ake sarrafa shi daga nesa mai suna Muhajir 10. Muhajir 10 dai yana da kayakin aiki na zamani kuma yana iya tashi a sama ya yi sa'o'i 24 bai sauka ba, sannan yana iya kaiwa tazarar kilomita 2000 daga inda ya tashi don aiwatar da aikin da aka bashi. Shugaban ya kaddamar da wa'annan makamai ne da ramzin sunan Ya Hussein salam. Shugaban ƙungiyar Jihadul Islami ta Falastinawa masu gwagwarmaya da makamai da haramci ƙasar Isra'ila ya zanta ta tarho da Ali Akbar Wilayati, babban mai bawa jagoran junju hali musulunci shawara akan harkokin al'amuran ƙasashen waje, kan cewa Falastinawa a shirye suke su fuskanci duk wani irin barazana da haramci ƙasar Isra'ila take wa al'ummar Falastinu a ƙasarsu da aka mamaye. Har ila yau Wilayati ya zanta ta wayar tarho tare da Ismail Haniya, shugaban ɓangaren siyasa na ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa, inda shi ma ya jaddada shirin da Falasɗinawa suke da shi don fuskantar shishigin gwamnatin harfi ƙasar Isra'ila kan al'ummar Falasɗinu. Daga ƙarshe dai Wilayati ya zanta da mataimakin babban sakataren ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon, Sheikh Na'im Qasim, inda ya taya shi murnar nasarar da ƙungiyar ta samu akan harfi ƙasar Isra'ila a yaƙin kwanaki 33 a cikin watan Yulin shekara ta 2006. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. Tsohuwar ministan man fetur a gwamnatin Goodluck Jonathan a tarayyar Najeriya, Diezani Alison Madueke, ta gurfana a gaban wata kotu a ƙasar Burtaniya saboda zargin cin hanci da rashawa. Jaridar Daily Trust ta Najeriya ta bayyana cewa 'yan sanda a ƙasar Birtaniya suna tuhumarta da karɓar cin hanci a lokacin da take riƙe da mukamin ministan man fetur a tarayyar Najeriya kafin ta ba da Kwantiragi na miliyoyin fam na ƙasar Ingila. Labarin ya ƙara da cewa hukumar The National Crime Agency, wato NCI a taƙaice, ɓangaren cin hanci da rashawa ta ƙasar Birtaniya, tana zargin Madueke, 'yar shekara 63 a duniya, da karɓan aƙalla fam 100,000 da kuma amfani da wasu kayakin alatu da kuma tafiye-tafiye da jiragen sama zuwa wurare daban-daban a duniya, duk a matsayin cin hanci. Madueke ta zama ministan man fetur daga shekara ta 2010 zuwa 2015, sannan ta riƙe muƙamin shugaban wucin gadi na babban sakataren ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur, wato OPEC, na wani lokaci. An sanya ranar 2 ga watan Oktoba mai zuwa don fara sauraron karan da ake mata a wata kotu a unguwar Westminster na birnin London inda take zama. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya, EFCC dai, ta yi ƙoƙarin dawo da ita gida don gurfana a gaban kotu, amma gwamnatin Birtaniya ta hana hakan faruwa. A ɓangaren wasanni kuma, Hugues Fabrice Zango, dan wasan motsa jiki triple jump ko kuma tsalle uku daga ƙasar Burkina Faso, ya sami lambar zinari a karon farko a gasar wasannin motsa jiki da ke gudana a halin yanzu a birnin Budapest na ƙasar Hungary a ranar Litinin da ta gabata. Zango ya yi tsalle da ya kai tsawon mita 17.64, wanda ya sanya shi zakara a cikin wasan a ranar Litinin. Banda haka, Zango ya taɓa samun lambobin yabo wanda suka hada da tagulla a gasar Olympic na birnin Tokyo na ƙasar Japan a shekara ta 2019 da kuma wasu wuraren. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniyan kenan.